Sa baya samun nutsuwa. Rake! Wani ya sha shiga shi ya kwana rawa. A sha rake. Wasu na yin karo da juna, malam, a sha rake. Rake! A sha rake. Iya, rake ashe duk mai shan sama yakan daina gani. A sha rake. Kila ka tunzura kwata babu sani. Rake! Sirri ne cikinsa kowa ya sani. A sha rake. Haka ba babba babu yaro, mata ku sha rake. Rake! A sha rake. Rake! A sha rake.
Kai yaro, me kake yi haka?
Baba, mashin ne.
Mashin?
Mashin.
Taɓa ka ji, akan benci kake.
Baba, na mashin din.
Na ga wani yaro yayi nan akan mashin ɗin yayi kudu ɗin nan. Ni kuma na ɗauka cewa abokinka ne, tare kuke.
Wallahi ba tare muke da shi ba, baba.
Yayi na a guje yayi kudu da shi akan mashin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi, yanzu ba ko za ka raka dan Allah.
Raka ka?
Gurin mashin din.
A sha rake. Rake! A sha rake. Rake! A sha rake ɗan yanka.
Ka da sakarci. Shi yasa ake buƙatar idan ka sai rake, ka aje kayanka, ka zauna ka nutsu, ka sha shi a cikin nutsuwa. Sannan amma in ban da sakarci, yaushe za ka dinga shan rake ka bar baburinka a wuri guda? Kuma yanzu gashi an ɗauke maka babur, me aka yi? Ya dace duk sanda za ka sha shi ka zauna ka ajiye abinka, ka zauna ka nutsu, ka sha shi a nutse. In ya so sai ya zamanto kuma ka tashi in ka gama kan tafiyarka. Ya kamata mutane su gane.
Wato ko abokina, zo mu leƙa.
Eh.
Inda za a yi wa sama rumfa, da mun ji daɗi, wallahi. Da an sha katako, da an sha rafta, da an sha kwano. Kuma kafintoci da sun ci abinci. Kuma hakan zai iya yiwuwa ina ganin.
Domin banda abunka, sararin samaniyan nan yi masa rafta. Ai sai dai gwamnatin tarayya. Federal government.
Haka ne.
A sha rake.
Dan idan ba federal government ba, ba wanda ya isa yi wa wannan sararin samaniyar rafta. Federal government ita kaɗai, gwamnatin tarayya. Ita kaɗai ce za ta iya wannan aiki.
Allahu akbar.
Kar ku ce na shigo zancen ku bayan Allah. Wato kuna magana a yi wa sama rafta.
Na'am.
Duniya fa ba iya Najeriya ta tsaya ba. Dan an rufe iya Najeriya da kake cewa kai mai federal government, waye zai rufe na shauran? Kuma duniya ba iyaka kowane gari Amerika da Ingila ta tsaya ba, kowane gari akwai bayan duniya. Waye zai gine nan? Kaga yi wa sama rumfa sai lillahi wahidan qaharu.
Haka.
Sai ubangijin da ya halicci sama da ƙasa.
To da gaba da wannan, sai ka tuna musan da ina ɗan ƙaramin yaro.
Na'am.
Na ɗauka iya ɗakin uwata nan ne duniya.
Allahu akbar.
A'a, ina ƙara girma, ina ƙara girma. Sai na fito layi, sai na ga jama'a. Wata rana sai babanmu ya ɗauke ni ya tafi da ni kasuwa. Can ma sai na ga jama'a.
Na'am.
Na ce to ashe abin haka yake, yana ta faɗi, yana ta faɗi.
Allahu akbar.
Allah mai iko.
To ai wannan ya tuna min da wani labari. Kakanmu da yake bamu. Kun san shi ma sana'ar raken nan kafin ya kuɗi a wajenmu, a wajensa muka gada.
Allah.
Eh. Wato wata rana sai ya tafi Turai sai da rake, sana'ar rake. Ka san sana'a su tura wani lokacin suna da sha'awar su ringa wanka a bakin ruwa. Yace yana gindin wani kogi.
Na'am.
Sai abokin sai ce, to baba, ka ringa kawo rake nan mana. Ce lokacin yana dan yaro. To da ya zo bayan ya yanka turawa nasu, sai ya zaɓo wani mai zaƙi irin ragowar kan nan. Kaga haka ɗin nan? Kaga haka? Kaga haka? Kaga haka? Hakan da zai yi sai ya faɗa cikin ruwa.
Ruwa ya da ruwa.
Ya ce to abanka da ƙuruciya. Da ya tuna zaƙin raken nan ya gaba zai samu kamar sa ba, sai ya fashe da kuka. Sai na ce, kaka, to me za ka kuka bayan ga rake? Da ya ce, jika na, baka san halin rake ba. Ya ce kowace gaba zaƙinta daban ne da na ƴan uwarta. Wannan gaɓar ita ce ta sama kuma ta fi zaƙi. Na ce haka ne baba. Ya ce ina kuka kurin. Ya ce when a beautiful fairy appear. Na ce baba, ashe ka ji turanci kware kwa. Ya ce sai wata kyakkyawa aljana ko fatalwa ta bayyana. Ta ce, why are you crying, my boy? Said the happy.
Me kenan ta ce?
Eh, ta ce ka yi farin ciki, ka faɗi farin ciki, me isa kake kuka?
Eh, sai ya ce mata, na yadda rake na ne a wannan zuzzurfan ruwan. Sai take ce mata, to cool your mind, kai farin ciki. The fairy swim into the deep water. Ita wannan aljanar sai ta yi linkaya cikin wannan kogin and brought out a golden sugar cane. Sai ta fito da wani rake na gold. Sai take cewa da kakan nan nawa, "In this you are, wannan naka ne?" "No answer, my grandfather." Eh, kakana sai ya ce wannan ba nasa bane. The fairy swim again and brought out a diamond. Sai ta kuma linkaya.
Na'am.
Sai ta fito da ainihin Rakensa na ainihi na da.
Rakensa.
Sai ta ce, "In this one?" Said the happy my grandfather. Yana faɗa a cikin farin ciki, "That is my mind, wannan ne nawan." Sai aljana ta ce, and now the fairy said, "I will only if you want to tell me the truth. Daman na gwada ka ne in ga ko za ka gaya man gaskiya, because you are honest man. Now I will give you the golden sugar cane and diamond sugar cane because you are honest man." Ta ce yanzu na gwada ka ne daman ko in gani ko kai mai gaskiya ne. Tunda ka zama mai gaskiya, zan baka wannan rake na zinare da na diamond, saboda kai mai gaskiya ne. Saboda haka daga nan ba kakanmu ya zo mai arziki.
To ai arziki na Allah ne. Shi sa akwai wata yayatawa. Ana ce mata Halima Abin Sadiya. Mai gidanta Umar Kiciciya. Ba su da komai, aka yi mata gorin arziki. Ta yi kuka ta ce, ka ji ƙanina abin da aka yi min. Ta ce amma ni na ce Allah shine yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab.
Wannan haka yake.
Ina azata wanda ya so. Ka gane ko? Kana gidan da Umar Kiciciya ya bata wani ɗan kuɗi kaɗan, ni ma na taka 200. Sai ta zo akuya.
To fa.
Gidan nan ƙofa ɗaya ce. Kawai ashe akuyan nan ta haihu da daddare. Gari na waya ce aka ga tirela cike da kaya shafe da fulawa da siminti da siga, kuma akuya gashi alama ta haihu. Duk mamanta ma tsayin sassako wannan na tsotsa, amma ba dan akuya. Ashe wannan tirela ta haifa. Kaga arziki kenan daga Allah.
Ye.
Iya wannan siminti da wannan shinkafar da wannan sigan nawa za ta samu? Ga trailer, kaga akuya ta haifa trailer.
Kuɗi sun zo, arziki ya zo.
To ba abin da Allah bai iya ba. Da ina yaro ai gani nake ni kaɗai ne kawai mai uwa. Idan na je masallacin Juma'a, kana ji, na ga mutane an taso. Ah, an zago. In ci anya ko ina haifa sa aka yi. To daga da adadin ne sun yawa. Ni gani nake ni kaɗai aka haifa. He da kai na kuma yawa na gani he kowa haifa.
To a wani taron ka san ni abin da ke bada mamaki? Gani nake to kowa ya san gidansu.
Eh? Kowa ya san a fara ce a idan su? Kowa je kai gidansa, je kai kansa gida.
Kawai turuwa.
Wallahi da haka nake son zaman ku ana. Saboda kuna kawo labarai kyawawa na jin daɗi.
To wannan kuma magana da ka faɗa ka tana min da wannan mutumin mai akuya.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.